Irin su gwamna Bola Tinubu, ni a fahimta ta, duk musulmin da ya gansu ya samu damar ya kashe su, bai kashe su ma ya yi sabo. Arna ne, yan ta'adda ne, yan daba ne, jininsu ya halatta tunda sun yi umarni an kashe yan uwan musulmi. Ba wani ɓata lokaci, mu ɗauka tare da mu cewa waɗannan gawa ne yayin da duk muka samu dama a kansu. Kuma kar mu ɗauka mun yi sako wai dan mun kashe waɗannan arnan, baƙaƙen arna irin su Bola Ige, su Abraham Adesanya, su wannan shugabannin ofisi, su waɗannan duk wanda muka kashe, kar mu ɗauka cewa ma mun yi sako, ibada muka yi. Dan bayan ɗoriya su arna ne kuma 'yan ta'adda ne, kuma sun cancanci kisa dan su ma sun yi kisa da ƙa'ida ko mutum.
Tofa bayan bayyana wannan bidiyo na Sheikh Jafar ya haifar da cece-kuce a halin yanzu a arewacin Najeriya baki ɗaya, ko in ce a Najeriya, yayin da yake furci akan cewar jinin Bola Ahmed Tinubu ya halatta duba da zaluncin da ya shimfiɗa wa Najeriya kanta da sauran mana wasu magoya bayansa tun a lokacin da yake gwamna a jihar Lagos. Babu shakka Bola Ahmed Tinubu, yayin da ba kowa ne ya san cewar Sheikh Jafar kamar yana raye a wannan lokaci da yake ta mana wannan bidiyo da ya bayyana. Wasu kan ce anya kuwa Sheikh Jafar mutuwa ya, duba da yanayin yadda bidiyon da abin da ya faɗa kamar irin a wannan lokacin abin yake faruwa. Duk da cewa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban Najeriya, to tabbas kan wasu kan ce ai Bola Ahmed Tinubu ya shimfiɗa zalunci wa ƙasar baki ɗaya, wanda ba kowa ne zai gane haka ba sai wanda ya saurari bidiyon nan tsaf, yayin da Sheikh Jafar ya bayyana wa duniya akan zaluncin da Bola Ahmed Tinubu yake nufin Najeriya da ita, wanda idan ba ku manta ba da sauran magoya baya, wanda za mu kunna muku bidiyoyin halin yanzu a bisa ga duba da yanayin rashin lokaci, wannan voice namu na bidiyon ba zai ɗauke mu har mu ba ku labarin, amma za mu yi muku bidiyo na gaba a bisa ga fitaccen full bidiyon na Sheikh Jafar wanda ya wallafa. Tun sawo muna roƙonka idan wannan farkon kasancewa ka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Alkhairi 24, ka daure ka taɓa mana alamar subscribe inda aka mana sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Hakan dai ya samo asali ne duba da wani 'yan ta'adda da aka kama gungumi a cikin ƙasar jihar Mali, wato jihar Nijar, yayin da shugabannin aka gurfanar da su a gaban shugaban ƙasar ma'ana Nijar, inda ake tuhumar 'yan ta'addan kan cewar daga ina suke, suka ce daga cikin Najeriya suke, inda aka ce ya zama tilas wana su bayyana wanda yake sa su wannan aiki. Sannan suke cewa manyan Najeriya su suke musu wana ɗaukar nauyi, suke ruwa suka yi ruwa da tsaki wajen ganin suna biyan su a bisa ga ta'addancin da suke ƙaddamarwa a Najeriya baki ɗaya. A sashen da aka kama 'yan ta'addan a nan ne kusa da daura daga Nijar zuwa ga ƙasar Sokoto. A lokacin a wannan kuma aka kama su, da aka tuhumar su kan cewa su faɗa yanda shugaban ƙasar, wanda shugaban ƙasar Nijar duba da kaifin muryarsa ta faɗa a jiya ƙasar tasa, ya tilasta musu wajen ganin sun faɗi mana wanda suke sa su, wanda suka umarci suka roƙi arziki kan cewa wanda suka sa su aikin sun hana su su faɗi sunayensu duba da manyan Najeriya ne, wanda suke ƙara alƙawarta wa duniya kan cewar Najeriya ba ta taɓa gyaruwa ba matsawar ba ta hannun manyan aka ba. Duk wasu 'yan sanda ko 'yan Boko Haram ko kuma sauran post ba za su iya mana ƙarar da 'yan ta'addan da ke Najeriya ba, domin suna da alaƙa da manyan da suke mulkan Najeriya ma baki ɗaya. To sai kuma katsam sai ga wannan tsohon bidiyo da aka daɗe da yin sa, bidiyon da ya cimma shekara 30 na fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Jafar. Wanda wannan bidiyo ne da tabbatar wa duniya kan cewa wana gwamnatin Najeriya take ɗaukar nauyin duk wasu 'yan ta'adda, wanda kuma haka shugaban ƙasar Nijar ya ƙara wallafawa kan cewa shawarar da zai ba, wanda kuma yake cewa shawarar da zai ba ma 'yan Najeriya shine kowa ya tada kwalarsa, wato ya miƙe wajen addu'a da neman tsari wa duk wani butulu da zai zo ya mana ya shimfiɗa zalunci a ƙasa baki ɗaya. Idan aka yi haka shine kaɗai 'yan Najeriya, talakawan Najeriya za su shaƙi iskar 'yanci. Duba da halin yanzu wasu 'yan Najeriya da manyan shugabannin Najeriya Sun saka wa Najeriya takunkumi wajen ganin cewar an ɓannatar da kowa da komai da ke faɗin Najeriya. Sun fi so daga su sai iyalansu. To mai sauraro, duka duka a nan ƙarshen shirin namu ya zo ƙarshe. Alkhairi 24 tana alfahari da ku. Ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora. Sai da ku. Allah ya sa mu dace.